Dangane da batun nan na cin zarafin al'umma da wasu daga cikin al'umma ke yi, lamari ne da ke ƙoƙari ya zama ruwan dare duk da irin ƙoƙarin da wasu daga cikin ƙungiyoyi ke yi da ɓangaren jami'an tsaro. Amma ina, har yanzu ana cewa baƙo ya tafi, amma baƙon na nan a bayan gari bai tafi ba. Hakan ya sa cibiyar yaɗa bayanai da wayar da kai a kimance suka shirya wani gagarumin taro domin ci gaba da wayar da kan al'umma game da wannan batu. An gudanar da wannan taro ne a ɗaya daga cikin ɗakunan taro da ke Arewa House a unguwar Sarkin Musulmi cikin garin Kaduna. Taron da ya samu halartar al'umma da dama tun daga kan malaman addini da ɓangaren fastoci da kuma wasu daga cikin shugabannin ƙungiyoyi, inda suka halarci taron domin tattaunawa ta hanyoyin da za a bi a magance wannan matsala na cin zarafin al'umma. Wasu daga cikin shugabanni na wannan ƙungiya tare da manya-manyan baƙi da suka halarci taron da ɓangaren malamai da fastoci sun tattauna akan wannan.
Mun ji daɗin zuwan da dama daga cikinku. Mun sani akwai shugabannin addinai, shugabannin ƙungiyoyi, ƙungiyoyin mata, 'yan gwagwarmaya, malaman jami'o'i da malaman addini. So we really appreciate you joining us this morning. Once again, thank you very much. That being said, we are gathered here to discuss something very important that in one way or the other it has affected you, it has affected me, or it has affected someone da muka sani. What is that thing? Shine ake cewa gender based violence.
A shugabannin al'umma da suka taru a wannan waje, kama daga political leaders, community leaders, shugabannin addinai, shugabannin ƙungiyoyin rajin kare 'yancin 'yan adam da sauran manyan mutane da suka haɗu a wannan waje, na muku barka da zuwa. Abin da ya tara mu a nan shine kamar yadda kowa ya karɓi invitation kuma kuka gani a banner mu cewa mu daga Center for Information Technology and Development, wacce ake yi wa lakabi da CITAD a taƙaice, mun zo wannan gari na Kaduna domin abin da ake cewa dialogue muka zo yi a nan akan abin da ya shafi cin zarafin mata, wanda aka fi sani da gender based violence. Shine abin da ya kawo mu wannan gari. Shi sa za ku ga mutane daga ɓangare-ɓangare. Akwai waɗanda muka gayyata daga ɓangaren jami'an tsaro, da wanda muka gayyata daga shugabannin al'umma wanda ake cewa traditional ko community leaders, shugabannin addinai wanda ya haɗa da fastoci da kuma limamai, sai kuma sauran masu wanda suka sadaukar da rayuwarsu wanda ake cewa 'yan gwagwarmaya, activist ne, wanda suke ƙoƙarin ganin cewa an kawo ƙarshen wannan mummunar ta'ada wadda mutane da yawa ko bata shafe ka kai tsaye ba, ta shafi 'yan uwanka, ƙannanka, ko 'yan uwanka na nesa, ko kuma abokanka. Ba mun taru ne a nan kawai a matsayinmu na shugabanni ba ko kuma shugabannin kare 'yancin ɗan adam da sauransu ba. A'a, mun taru ne a matsayin waɗanda za su sadaukar da rayuwarsu domin ganin cewa an kawo ƙarshen wannan mummunar ta'ada ta cin zarafin mata da ƙananan yara. Shine abin da ya tara mu a nan, kuma kowa yana da gudunmawar da zai bayar a wannan waje. Shine dalilin da ya sa muka gayyaci mutane daga ɓangarori da dama domin su ba da gudunmawarsu wajen ganin cewa an tashi daga zance kawai kullum a zo a yi zance. A'a, yanzu ba zance za a yi ba. Mu tashi daga when, how, mu koma yaya za mu kawo, menene matsalar, menene solution da za mu kawo na wannan matsalar, kuma yaya za mu yi. Akwai dokoki masu ƙarfi da aka yi su, amma kuma ba sa aiki sosai. Akwai police suna aiki dare da rana ganin cewa an kawo wannan ƙarshen wannan matsala, amma su waɗanda ake yi wannan abin suna da tsoron su je su kai wa police ko kuma su kai wa hukuma. To wannan abin ne yasa muka ga ya dace mu zo wannan jiha ta Kaduna, domin a wannan garuruwa guda uku muke yin wannan project: Kano, Kaduna da kuma jihar Jigawa. Jiya muna Jigawa, yau kuma muna nan jihar Kaduna. Insha Allah wani satin za mu koma Kano, za mu yi irin wannan abin.
Mu tara waɗanda suke da ruwa da tsaki, wanda ake cewa stakeholders, kamar yadda kuke tare a nan, domin mu tattauna da su, mu ga hanyoyin da za a kawo raguwar wannan mummunar ta'ada da ake fama da ita a cikin al'umma, domin ta addabi kowa. Kuma wannan abu ne ba wai a Najeriya kawai ake yin sa ba, ko ina a duniyance ana cin zarafin mata da kuma ƙananan yara da wanda kuma ba su da galihu.
Kun ji yadda wayannan al'umma mabambanta, tun daga kan shugabanni na wannan kungiya da kuma wasu daga cikin malaman addini, suka tattauna akan hanyoyin da za a iya magance wannan matsala. Bayan kammala taron, mun yi nasarar keɓe wasu daga cikin manyan baƙi da suka halarci taron tare da wasu daga cikin shugabanni na wannan kungiya, waɗanda suka yi ƙarin bayani game da abubuwan da aka tattauna a wurin wannan taro, tare da jan hankalin al'umma game da yadda za a magance wannan matsala na cin zarafin al'umma.
It depends da yanayin society. Kasan society da muke ciki yanzu, idan irin wannan al'amarin ya fito fili, sai ka ga ana kyaran mutum, ana kyara, a sa mutum stigma. Daga baya ka ga mutum ya zama depressed, in ya shiga cikin mutane a dinga kyaran shi da sauransu. So shi yasa at times ana rufewa, amma rufewan gaskiya ba shi bane. Ya kamata a ɗauki mutumin nan a kai shi gurin hukuma, a zaunar da shi. In ya kama ya aure ta, tunda shi ne ya bata ta, ya aure ta. Dole a sa shi, dole dole a tilasta shi. Irin su ne ya kamata ma a rika musu auren dole. Eh, to at times akwai laifin iyaye a ciki. Sai ka ga iyaye sun daura ma yara talla, sai a ce talauci. To yara za su tafi talla, sai ka ga su shiga kongo kongo, a kira su a ce to an siye ma kayan gaba daya. So sai mutum ya yi using wannan opportunity din ya je yaudare yara ya abin. At times laifin iyaye ne gaskiya, har da laifin iyaye da kuma laifin talauci da kuma laifin dai al'umma dai in short.
Sunana Aminu Muhammad Danjuma, ni ne babban sakatare na foundation na Local Action Response. Daidai gwargwado, tun lokacin da aka fara wannan yekuwa akan abin da ya shafi cin zarafin mata da ƙananan yara, an samu nasara sosai. Yanzu kamar mu, mun fara wannan yekuwan ne tun 2018, lokacin da muka fara fahimtar cewa lalata ko baɗala ire-iren wa'annan na cin zarafin mata da ƙananan yara, na abin da ya shafi kaga namiji ya zage yana dukan mace kamar ya samu hatsi, ko kaga yawaitan faruwan fyaɗe a cikin al'umma ta yawa. A wani lokacin muka miƙe muka shiga lungu da saƙo, abin da ya shafi asibitoci, irin community asibiti, irin asibitocin unguwa, da wuraren jami'an tsaro irin 'yan sanda, 'yan ƙato da gora da sauransu. Sai muka fahimci cewa matsala ce wanda ta yawaita sosai a cikin al'umma, amma mutane na kunyan su fito su faɗi. Kuma duk lokacin da ba a fito an faɗa matsala ba, bayan da za a yi ka sama maganinta. Amma in ka fito ka faɗa ga matsalar da ke faruwa, to a lokacin al'umma da jami'an tsaro za su miƙe su ma domin su ga an magance wannan matsalar.
Yekuwa da kuke, kuna ganin tana kawo raguwan al'amarin nan?
Eh, to ai kamar yadda na faɗan ma ne, duk lokacin da ka kwanta kai bacci akan matsala, ba zai gyaru ba. Amma idan ka miƙe tsaye akan matsala kowace iri ce, in Allah ya yarda, Allah zai taimake ka.
Sunana Saratu Lare Shekari. I'm a grassroots convener for violence against gender. To kaga mu mata, it affects us directly, because if you look at most of the violence da ake yi, over 90% of violence, sun fi 90, 90, over 90.
Sama da.
So if you allow me, let me bari ƙara Hausa da, so that I can speak freely. Now, most of the violence done against women, we have over 90% cases of violence done against women. So it is a call of concern for women to wake up and rise to the occasion, because at the end of the women are the final victims of recipients of the victims that is done against women. So this program is very, very important to sensitize women, to equip women, and to open up women and orientate them on support systems where they can get in case violence comes against them.
To, sunana Kamal Garba Alhassan, kuma na aiki da cibiyar fasahar sadarwa da cigaban al'umma, wacce a turanci ake cewa Center for Information Technology and Development, CITAD. A makasudin wannan taro shine mu taru da mu da masu ruwa da tsaki kan harkar cigaban al'umma.
Waɗannan masu ruwa da tsaki su ne wanda suka haɗar da sarakunan gargajiya, shugabannin al'umma, 'yan sanda, civil defense, masu taimakon mutane wanda ake cewa community organization based organization, da kuma sauran waɗanda suke da sha'awar irin wannan abu da ya shafi cin zarafin mata da ƙananan yara. Mun taru ne domin mu tattauna matsalolin da suke faruwa na cin zarafin mata da ƙananan yara a wannan jiha ta Kaduna, wanda abu ne da ake yin sa a ƙasa gabaki ɗaya, wanda ita CITAD take yi a Kano, Kaduna da kuma jihar Jigawa. Jiya muna Jigawa, yau kuma ga mu a cikin jihar Kaduna domin mu tattauna mu ga hanyoyin da za a kawo raguwar waɗannan abubuwa ko kuma ƙarshen waɗannan abubuwa na cin zarafin mata da ƙananan yara.
Menene kuke ganin ke yawan kawo hawa-hawan cin zarafin mata da ake yawan samu?
Abubuwa da yawa sukan kawo. Na farko dai akwai, kamar yadda bincike nuna cewa rashin wayar da kan mutane yana daga cikin ɗaya daga cikin abin da yake kawowa. Sannan kuma talauci, daga cikin binciken da aka yi ya nuna cewa talauci yana ba da gudunmawa sosai wajen kawo wannan abu. Sannan kuma babban abu kuma shine rashin tarbiyya, domin da wanda zai yi wannan abun yana da tarbiyya da mutunci da karamci da yakana ba zai yi ba, domin idan mutum zai yi abu zai dinga sa kansa a wannan matsayin cewa idan 'yata ce, idan uwata ce, idan yayata ce, idan 'yar uwata ce, idan aka yi yaya zan ji ni? To idan ya yi wannan akwai tarbiyya, ko da akwai waɗancan matsalolin na tarbiyya da sauran talauci da sauransu, to idan yana da tarbiyya ba zai wannan abun ba zai kai shi ga yin wannan abun da ya kama. Sannan kuma kamar yadda ake faɗan cewa wasu abubuwa na tsafe-tsafe da sauransu suna sa waɗansu suke yin wannan abun domin su kai ga cimma burin da suke tunanin za su cimma a duniya.
Ta wani hanya kake ganin za a iya magance waɗannan matsaloli?
Abubuwan da za su kawo hanya, kamar yadda muke yawan faɗa mun je irin waɗannan tarurruka, shine dole ne iyaye su sa ido, su tabbatar sun yi wa 'ya'yansu tarbiyya ta gari, su tabbatar suna zuwa makaranta, su tabbatar suna samun ilimi na gari. Sannan kuma abu na mai ƙarfi shine koyaushe idan aka yi magana sai an yi maganar gwamnati, domin idan ba ka da gwamnatin da za ta tsaya ta tabbatar da cewa dalilin da yasa ake yin hukunci shine ba wai don wanda ya laifi ake hukunci ba, a'a, saboda gobe kan wani ya yi wannan abin da ake yi, shine dalilin da yasa ake yin hukunci. Wannan hukuncin da yake idan akwai dokoki, ba wai kawai dokoki da muke da su ba, a'a, yaya ake su waɗannan dokokin ake ɗabbaƙar da su, cewa idan kasancewa za a yi maka, in kai abu kaza za a yi maka kaza, to wannan zai sa mutane da yawa, idan akwai mutum 100 da suke so su yi wannan abun, 90 da wani abu daga ciki za su ce ba za su yi ba. Kaga an samu raguwar wannan abu. So idan kana da dokoki masu kyau, sannan kuma iyaye su yi wa 'ya'yansu tarbiyya da sauransu, waɗannan su ne zai kawo a samu sauƙin raguwar waɗannan abubuwa.
To haƙiƙa dai wannan babban ƙalubale ne ga sauran al'umma, musamman a yayin da ake ci gaba da samun fyaɗe a unguwoyinmu, wasu na ƙoƙarin yin rufa-rufa. To da fatan za a hankalta a duk lokacin da aka samu irin waɗannan matsalan, a fito a tattauna hanyoyin da za a magance wannan matsalan. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji daga shafin Sogiji TV.